Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jama'a, barkanmu da wannan rana, barkanmu da wannan lokaci. Allah ba mu albarka wannan rana ta Juma'a. Allah ba mu albarka wannan lokaci. Allah cika ibadanmu, Allah karɓi addu'armu, Allah ya kiyaye mu da kiyawansa, ya rufa mana asirin duniya da kiyama insha Allahu. Idan yau ne farkon zuwa mutum kan wannan channel namu, ya danna mana subscribe, ya mana liking da sharing domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun dora. Alhamdulillah, insha Allahu. To yau dai ga mu ɗauke da wani sirri insha Allahu. Kun fai kunne wannan sirri insha Allahu. Shi dai yadda wannan sirri yake, wato idan mutum kamar ire-iren, wato sai ga mutum ya ƙare makaranta, wato ba aiki. Ya buga nan baya yi, ya buga nan baya yi, ko kuma mutum ya dawo gari yana neman aiki insha Allahu, to sai ga kaman abin da wuya, ko irin waɗanda suke barin ƙasashen su je wani ƙasashe daban neman ayyuka, to sai ga kaman abin ya wuyata. Alhamdulillah, lalle wannan hanya idan an bi ta ana samun mafita bi iznillahi insha Allahu. Wannan sirrin ko baka da ijaba insha Allahu sai ya tashi bi iznillahi. Wannan sirrin ba a yin ta akai kaman wato sati 2 insha Allahu sai an ga abin da Allah zai yi bi iznillahi insha Allahu. Domin wannan sirri mun jima muna aiki da shi, kuma insha Allahu mun ba mutane ta private, kuma insha Allahu sun ci amfanin shi bi iznillahi. To shi ne ma ya jawo fitar da wannan sirri insha Allahu. Allah sa dai mu dace. Jama'a, sirrikan da muke badawa ai ƙoƙari ana amfani da su insha Allahu. Don su da dama muna samun kiraye-kiraye, muna samun godiya ga mutane waɗanda suka jarraba irin su tasrifi da irin mallakan hadimai insha Allahu an samu dacewa. Alhamdulillah, lalle wannan sirri da yadda ake yin shi ana rubuta shi kafa uku ne. Kafa uku ake rubuta wannan sirri. Idan an rubuta ta kafa uku, to wato haka yadda kuka ganta haka ake rubuta ta daga bismillah insha Allahu har zuwa ƙarshen ta. To sai a wanke kafa ɗaya. Idan an rubuta kafa ɗaya haka sai a wanke, sai a sake rubutawa ita ma a wanke ta. A ɗauki ɗaya a sha, ɗaya kuma a sa wato turaren Bintu Sudan. Bintu Sudan kuma wani iri ne insha Allahu sai a zuba ta ciki, sai a wanke ga jiki. Idan mutum da ya wanke jiki sai ya roki Allah, ga yadda yake son aiki, Allah ya turo mishi aiki kuma wanne iri ne aiki wanda zai amfane shi. Allah ya turo mishi da aiki wanda zai ci ya ciyar da iyali, ya ciyar da al'ummar musulmi gaba ɗaya insha Allahu, ya amfana, ya amfana al'ummar musulmi gaba ɗaya. To gaba ɗaya, to na uku kuma sai ya laya da ita, sai ya dinga shafa mata turaren Bintu Sudan. Ko da wani lokaci ta kasance tana tare da shi insha Allahu bi iznillahi. Wani ma ba a sati ɗaya insha Allahu sai an ga an samu aiki insha Allahu. Nan ne dan saya. Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.